Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai nuna mana sabuwar hanyar da za mu riƙa samun kyautar 500 MB kullum. A duk wayewan gari za mu riƙa samun kyautar 500 MB a layinmu na MTN. Ga wanda yake da layin MTN sama da guda ɗaya, to a kowane layinsa na MTN guda ɗaya zai dinga samun kyautan 500 MB kullum. Kaga kenan idan kana da layin MTN sama da guda ɗaya, a taƙaice zan iya cewa ka huta da siyan data. Amma kafin mu wuce kai tsaye cikin wannan bidiyon, ina so zan ɗan yi mana ƙarin bayani kaɗan akan wannan hanyar. Saboda wannan hanyar da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani ne da wani application sannan kuma da file. Mun taɓa kawo irin wannan bidiyo a baya wanda muke amfani da application da file. So duk wanda ya taɓa yin amfani da wancan, so na san zai fi fahimtar wannan. Shi wannan file ɗin yana yin expire ne. Idan ma kuka shiga za ku ga an rubuta expire date ɗinsa. So zai iya kaiwa lokacin, zai kuma iya wucewa wannan lokacin kafin ya yi expire. Amma dai tabbas zai zo ya yi expire nan gaba, sai dai kuma idan an zo an yi wani sabon file. Saboda haka idan har ya daɗe kafin ka kalli bidiyon nan, sai bayan na ɗora shi baka kalla da wuri ba, sai da ya daɗe ya ɗauki aƙalla irin kwanaki masu yawa haka, so ba mamaki za ka iya zuwa lokacin ka samu wannan file ɗin ya yi expire, za kuma ka iya samun bai expire ba. A taƙaice dai wannan shine ɗan gajeren ƙarin bayani da zan yi akan wannan hanyar samun kyautan 500 MB kullum. Ok, da fatan kun fahimci abun da nake nufi. Amma kafin mu wuce cikin bidiyon kai tsaye, ina tunatarwa idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari zan ajiye mana link na wannan application ɗin da kuma wannan file ɗin a description na bidiyon nan. Bayan ka shiga, za ka fara yin downloading na application ɗin ne. Zan rubuta app link da kuma file link. So kai sai ka fara downloading na application ɗin, saboda da shi za a fara wannan. Bayan ka yi downloading na application, sai ka je ka yi downloading na file ɗin. Wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani. Na san da yawa daga cikin mutane sun san wannan application ɗin saboda sananne ne a ɓangaren ba da kyautar MB data. Sunan shi HA Tunnel. So kai tsaye bayan ka sauke shi, ka yi downloading nashi, za ka buɗe shi ne kamar haka. Zai baka wannan zaɓin, idan za ka shiga Telegram group ɗinsu, ka danna yes, in kuma ba za ka shiga ba sai ka danna later. Ok, yanzu ba za mu shiga ba, bari mu danna later. Bayan ka shiga wannan gurin, daga nan sama za ka kalli inda aka yi layi layi guda uku, sai ka dan layi layi. Kana dannawa zai nuna maka wannan fiskan, sai ka zaɓi inda aka rubuta import configuration, sai ka danna a kai. Bayan ka danna zai kai ka cikin file manager ka. So a cikin file manager ka, za ka je folder download ne, wato wannan folder download za ka buɗe shi domin ka je ka yi selecting na wancan file ɗin. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine file ɗin da za mu ajiye muku link ɗin shi a description. Gashi nan, kamar yadda kuke gani gashi nan, MTN 500 MB daily. Bayan ka sauke shi ka shigo wannan gurin, sai ka danna a kansa kamar haka. Ok, bayan ka danna a kansa kamar haka, daga nan za ka kalli inda aka rubuta start. So kai sai ka danna start. Ok, bari mu jira shi connecting. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan yayi connecting. Daga nan zai nuna maka za ka yi amfani da shi aƙalla na tsawon awa 7 da minti 42. Idan har cikin wannan awannin 500 ɗin bai ƙare ba, so daga nan gashi nan inda suka rubuta add time, idan ka danna za su iya nuna maka bidiyo kaɗan, aƙalla bidiyon mai 25 second ko kuma 15 second. Idan ka kalla za ka kalli, bayan ka gama kallon wannan tallan da za su nuna ma, kai sai za ka kalli time ɗin ya ƙaru. So amma ga waɗanda za su buɗe wannan application ɗin sabo, a daidai wannan gurin ba za su nuna ma awa 7 ba, za su nuna ma 29 minutes ne. So kai tsaye bayan sun nuna maka 29 minutes, automatically ma za su nuna maka a nan a daidai nan ɗin nan za su rubuta maka free watch free video.
Domin ka ƙara samun awanni. So kai sai ka danna filin da aka rubuta "watch free video" ɗin. Bayan ka danna, za su nuna maka wannan bidiyon na wannan tallan bidiyo na second 25 dai zuwa second 15. So bayan ka gama kallon wannan tallan da za su nuna ma, daga nan kai tsaye za ka kalli time ɗinka ya ƙaru. Idan kuma automatically sun nuna ma haka, baka da matsala. Yanzu haka dai datan mu ya yi connecting. Sannan kuma za ka yi amfani ne da SIM card ɗin da ka tabbatar bayi da data domin ka more wannan application ɗin. Ok, yanzu bari mu fita mu je mu gwada shiga cikin YouTube ku gani. Matukar kana fili mai service, to za ka more wannan application ɗin ne sosai da sosai. Gashi nan kuna gani na shigo cikin YouTube kai tsaye, gashi nan ya buɗe ba tare da yana tsatsayawa ba. So kai ya sai bari na gwada kunna bidiyo. Bari mu shiga mu duba channel ɗinmu. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan dai.
Inda za ka saka sunanka, nan kuma za ka saka email ɗinka. So kai tsaye yanzu bari mu saka. Ok, bayan ka saka sunanka.
Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan dai bidiyon ya yi connecting, sannan kuma ba tare da wata matsala ba. Kai tsaye bari na ƙara kunna wani bidiyon.
Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda mai kallo ke gani a title ɗin wannan.
Ok, yanzu za ka iya shiga Facebook, za ka shiga WhatsApp, babu inda za ka shiga a wayarka da ba wannan datan ba za ta yi ma aiki ba. Za ka iya shiga duk inda ka ga dama, sannan kuma datan za ta yi aiki. Wannan datan yana da matuƙar ƙarfi sosai da sosai. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Ok, sannan akwai wata matsala da take ɗan faruwa haka. Misali, idan mutum ya yi downloading na wannan file ɗin, wani lokacin in ka shiga cikin folder da kake yin downloading, za ka neme shi sama da ƙasa ba za ka gani ba. So kai tsaye bari zan nuna muku yadda za a yi ku gyara wannan matsalar. Bayan ka yi downloading nashi, ka shiga cikin application ɗin, ka je ka shiga folder da kai downloading ɗin kuma baka gan shi ba, kai tsaye kar ka damu, ka zo ka shiga cikin wato file manager ka kamar haka. Kana shiga cikin file manager ka kamar haka, sai ka je folder da kai downloading na wannan file ɗin. Bayan ka je folder, yanzu mu a cikin downloading muke ajiye abubuwan download ɗinmu. So sai ka buɗe folder kamar haka. Bayan ka buɗe folder, sai ka gangara ka je ka nemo wannan application ɗin, ka je ka nemo wannan file ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine file ɗin, gashi nan kuna gani, MTN 500 MB daily. Daga ƙarshe za ku kalli inda sunan wannan file ɗin ya kare da .txt. So kai sai ka danna shi, ka danna shi kamar haka, ka shiga filin canja suna. Kai tsaye bayan ka shigo filin canja suna, zai kawo maka wannan kamar haka. So za ka rage haruffa kamar, bari mu ga guda nawa za ka rage: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai kan dai aƙalla bari mu rage, ka kalli iya wanda za mu rage. Abun da ake so a nan shine za ka cire wannan rubutun ƙarshen. Ga sunan kamar yadda kuka ga na cire nan. So bayan ka cire, sai ka bar masa sunansa kamar haka: MTN 500 MB daily dot hat. Yauwa, haka za ka bar shi. Idan ka bar shi MTN 500 MB dot hat ɗin nan, wato hat, so kai sai bayan ka koma cikin application ɗin, zai baka dama ka kalli wannan file ɗin, kai sai ka yi connecting. Amma matuƙar yana ƙarshen sa .xtx ɗin nan, so ko ka shiga cikin file ɗin ba za ka gan shi ba. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan abun. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.